Ta faɗa da cewar ai shirme ne a biyo su ana yi musu fatan su gaji mahaifansu a gaban mahaifan nasu, wannan tamkar an yi wa iyayen nasu fatan mutuwa ne don kawai su gaje su. Duk mutanen da ke wannan wuri sai da suka jinjina na Gwaggo akan wannan dattako da hangen nesa da yi. Marigayi Usman na Gwaggo ba wai harkokin rayuwar duniya kaɗai ya sanya a gabansa ba, har ma da al'amarin haɓaka addinin Musulunci da kuma kyautata rayuwa ta gaba, domin a koda yaushe ƙoƙarinsa shine yaya za a yi addini ya bunƙasa kuma a ceto waɗanda ba musulmi ba domin su karɓi Musulunci. Ya yi wannan aiki da samun nasara ƙwarai da gaske, domin akwai lokacin da ya yi sanadiyar musuluntar maguza kimanin 22,000 a cikin watanni 4 kacal. Wannan shine dalilin zuwan firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello Sardauna Sokoto har jihar Katsina a cikin shekara ta 1962 domin ya karrama Sarki na Gwaggo da wata lamba yabo ta Usmaniya wadda akan bayar ga mutanen da suke tallafawa addinin Musulunci. A wurin wannan taro Sardauna ya yi yabo na musamman ga Sarki na Gwaggo, sannan ya bayyana cewar ana baiwa mutane waɗanda suka ɗauki hanya irin ta bawan Allah Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo ta jihadi da ɗaukaka kalmar Allah ne irin wannan lamba, kuma ya yi fatan Allah ya ƙara wadata ƙasarmu da mutane masu taimakon addini irin su Usman na Gwaggo. Haka kuma bawan Allah marigayi Shehu Malami Abubakar Muhammad Gumi ya bayar da shaidar cewa Usman na Gwaggo shine wanda ya tsaya kai da fata domin ganin an kafa ƙungiyar nan ta Jama'atu Nasril Islam a ƙasar nan, domin a lokacin da ya kawo wannan batu sarakuna da dama sun ƙi amincewa, amma na Gwaggo ya tsaya kai da fata domin nuna wa sauran sarakuna alfananta. Sa'an nan da taimakon Etsu Nufe na wannan lokaci aka samu sauran sarakuna suka amince har aka kafa ƙungiyar kuma aka sa mata kyakkyawan mazauni. Tun daga wannan lokaci ne Malam Gumi ya ce yake jinjinawa Usman na Gwaggo akan duk wata harka da ta taso. Bayan wannan kuma Malam ya ce akwai lokacin da aka shawarta a riƙa bincika limamai masu jagoranta al'umma akan harkokin addini. Na Gwaggo shine ya shiga sahun gaba wajen wannan aiki, kuma aikin ya yi tasiri ƙwarai, domin sai gashi aka yi ta samun wasu limamai da ba su da ilimin addini da ya kamata su shugabanci jama'a da shi. Malam Gumi bai tsaya a nan ba, domin ya fayyace Sarki na Gwaggo a matsayin mutumi mai tsayawa ya fahimci duk wani al'amari kafin ya yanke hukunci a kansa. Ya ce a wasu lokuta can baya da aka samu bambancin fahimta tsakanin shi Malam Gumi da wasu malamai na addini, Usman na Gwaggo ne kaɗai daga cikin duk sarakunan ƙasar nan ya kira shi ya nemi jin bayaninsa da bahasinsa akan wannan rashin fahimta. Bayan kuma ya fayyace masa matsayinsa da hujjoji daga littattafai na addini, sai ya gamsu, har ma ya gayyace shi zuwa Katsina domin ya yi wa malamai bayanin wannan matsayi kamar yadda ya bayyana masa. Wannan shine ummul aba'isin rubuta waɗannan hujjoji a matsayin littafi mai suna Addinin Musulunci da Abin da Ke Ɓata Shi, wanda Alhaji Tijjani Malumfashi ya wallafa. Malam ya yi bayanin cewa ya ƙara fahimtar Sarki na Gwaggo sosai kuma a matsayin mutum mai son addini a lokacin da suka yi wani rangadi tare da Sardauna zuwa ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wannan shi ya ƙara kawo fahimta tsakanin Malam Gumi da Usman na Gwaggo, har ma malam ɗin ya ce na Gwaggo mutum ne mai son yin fatawa akan al'amuran addini ƙwarai. A lokacin da Sarki Usman na Gwaggo yana jiya bayan ya dawo daga Ingila, musamman Malam Gumi ya taso ya zo har Katsina domin ya gaida shi. A lokacin da aka faɗawa sarki cewa Malam Gumi ya ce a gaishe shi, sai yi umarnin cewa ya jira su gaisa, ya kuma ƙoƙarta ya fito, har ya kada baki ya ce, "Malam, domin ka gaida ni kawai ka zo daga Kaduna?" Wannan, in ji malam, shine ganinsa na ƙarshe da Sarki Usman na Gwaggo, sarki mai so da kuma fahimtar addini kamar yadda malam ɗin ya bayyana shi.
Wajen ganin al'umma ta ilmanta kuwa, Nagogo ba shi da na biyu. A shekarar 1976, zamanin mulkin Obasanjo na soja ne aka kirkiro da ilimin firamare na bai ɗaya. A wannan lokaci ne Nagogo ya sanya aka riƙa bi gida-gida cikin unguwanni da ke makwabtaka da fada, kamar Ƙofar Suru da Saulawa da 'Yar Aduwa da Galadanci, ana ta rubuta sunayen duk yaran da suka isa shiga makaranta domin a sanya su. Bayan an kammala wannan aiki ne kuma sai ya bayar da wasu azuzuwa a cikin ɓangarensa inda ake yin karatun Islamiyya, domin a mayar da su azuzuwa da waɗannan yara za su riƙa ɗauka karatu a ciki. Bayan wannan makaranta ta fara bunƙasa, sai kuma dai ya ƙara bayar da wasu garejojin motarsa guda uku waɗanda suke a kudancin majalisa domin a ci gaba da karantar da yara. Haka dai da tafiya ta ƙara nisa, mutane suna ta ƙara sanya yaransu makaranta, kuma ya lura waɗannan wurare sun yi kaɗan, sai ya bayar da wani filinsa da ke can Ƙofar Keke bayan filin dambe, aka je aka gina makaranta babba wadda za ta iya ɗaukar duk irin ɗaliban da wannan unguwanni za su bayar. Wannan makaranta ita ce daga bisani ma sai aka sanya mata suna, wato makarantar firamare ta Nagwaggo. Yanzu haka wannan makaranta tana nan a wannan wuri, kuma tun a wancan lokaci take yaye ɗalibai masu nagarta waɗanda suka yi fice a sassa daban-daban na rayuwar bil'adama. Shi kansa marubucin wannan littafi ɗaya ne daga cikin ɗaliban farko na wannan makaranta da Nagwaggo ya assasa a cikin gidan nasa. Sarki Nagwaggo ya sha zuwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya riƙa rarraba ɗaliban wannan makaranta kuɗaɗe. A wancan lokaci sai ya shigo da jikkar kuɗi kwabbai sababbi, ya bi kowane yaro ya bashi sabon kwabo, sannan ya bi mu da nasihar cewa a yi karatu kuma banda kwaɗayi, banda rena mutane, sai a gama lafiya. Ta haka ne marigayi Usman Nagogo ya kasance abin ƙauna kuma abin so da gani ga kowane ɗalibi na wannan makaranta, kuma makaranta ta kasance wurin son zuwa ga kowane ɗalibi, musamman ɗaliban da kan toge in an turo su zuwa makaranta. Kuma da zarar mai martaba sarki baya nan ya yi wata tafiya, duk sai kewa ta kama mu baki ɗaya domin ubanmu baya nan. Ranar da aka ce zai dawo kuwa, ai wannan rana har da mu ake taya masu takkai rawa domin mai ba mu sababbin kwabo-kwabo ya dawo. Allah sarki, Allah ya ji kan babanmu Sarki Usman Nagogo mai Turawa. Marigayi Salihu Jankiɗa ya bayyana wannan halin karamci na Sarki Nagogo a waƙar da yi masa, inda yake cewa: mai halin bajinta da bajinta, mai halin karama da karama, mai halin wadata da wadata, ai Shehu shina gaban 'yan maza, shi yahi gaban a ce mai wani kowa zogun Shehu da girma, ya yi ma kyauta a yi mamaki, awa dai ɗan Masar ya fito. A baya mun yi magana wata diflomasiya da Muhammadu Dikko ya assasa ta kulla auratayya tsakanin gidansa da wasu gidaje na sarauta a ƙasar Hausa. Hamma mun ga a wasu lokuta yakan tsallaka wasu ƙasashe na ƙetare, kamar yadda muka ce ya kulla wannan hudda da gidan Sarkin Okene da kuma na Bussa. To Sarki Usman Nagogo bai yada wannan diplomasiya ba, domin shi ma sai ya ci gaba da kullata domin ƙarfafa zumunci da aminci da sauran masarautu da ma wasu manyan gidaje a nan cikin gida. Akwai yarsa Hajara da ya aurar da ita ga Muhammadu Barkido ɗan Lamiɗan Adamawa Aliyu Mustapha, wanda kuma shine Allah ya ciyar da wannan sarauta ta Lamiɗan Adamawa a yanzu. Allah kuma ya albarkaci wannan aure da zuri'a, har ma wasu daga cikin 'ya'yan da aka haifa a wannan gida shi Nagogo ya ɗauko su domin ya riƙa su a nan Katsina. Duk wanda ya san Sarki Nagogo a farkon shekarun 1970 har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa, lallai ba zai rasa tuna wani ɗan yaro da Nagogo yake tafiya da shi kusan duk inda zai je ba, mai suna Sule. To wannan yaro ɗaya ne daga cikin abin da wannan aure ya samar tsakanin Hajara da Lamido na yanzu, Muhammadu Barkido Aliyu Mustapha. A baya dama mun bayyana kilishi wadda aka kai gidan Sarkin Daura, ita ce wadda marigayi Mamman Shatu ya waƙe a lokacin bikinta, wato Kilishi Jikar Dukku, wanda ya ce taronta sai ka ce an daba.
Ya ce mota 1000 ta je tarbatta, doki 1000 ya je tarbatta. Ya ce ba sa ekulu ba 'yan ƙas ba. Ya ce bikin kilishi dukkan duku. Haka kuma mun yi bayani Husaina wadda aka kai gidan sarkin Kabbin Argungu, wadda muka bayyana cewar Muhammadu Duku bai rayu ya shaida auren nata ba. A nan cikin gida kuma Nagogo ya bayar da 'ya'yansa ga wasu hakimai. Ya aurar da 'yarsa Abu a gidan Makaman Katsina, hakimin Bakori, sai Husaina a gidan Sarkin Maskan Katsina, hakimin Funtuwa, sai Umma a gidan Sarkin Fawwa, hakimin Kankara, sai Amina Kura a gidan Dan Waire, wato an aurar da ita ga Sarkin Ruman Katsina, hakimin Batsari. Bayan mata da ya auras ga wasu gidaje, ya kuma auro wa 'ya'yansa daga wasu gidaje. Ya auro wa ɗansa Muhammadu Kabir, wanda ya gaje shi, mata wato Rakiya daga gidan Wazirin Katsina Zayyana, kamar yadda shi kansa ya auro matar tasa ta farko Hajiya Uwar Gida daga gidan Wazirin Katsina Haruna, wato Fatsima, wadda aka fi sani da Cima, wadda ita ce mahaifiyar Manjo Janar Hassan Usman Katsina. A harkar wasan polo kuwa, kowa ya san Sarki Usman Nagogo a nan ƙasar da ƙasashen duniya baki ɗaya, musamman ƙasashen Turai inda wannan wasa ya fito. Don haka ne ma aka sallama masa ya kasance shugaban dindindin na ƙungiyar wasan polo ta Najeriya. Kuma har yanzu duk wanda ya yi Sarkin Katsina shine yake kasancewa shugaban ƙungiyar wasan polon ta ƙasa na dindindin, wanda har a yanzu maganar da ake a nan Najeriya babu dan wasa mai irin ƙwarewa a polo kamar marigayi Sa Usman Nagogo, wanda yake da ƙwarewa ta tarawa bakwai. Wannan ƙwarewa tasa ta yi dalilin samun nasarori a wasannin da ya buga daban-daban a cikin gida da kuma ƙasashen waje, domin kuwa shi Nagogo ya yi wasa har a Ingila kuma an yaba masa ƙwarai da gaske. A nan cikin gida kuma duk wani kofi da ake takama da shi Nagogo ya shiga gasarsa kuma ya yi nasarar ɗauko shi. Shekarar 1959 ta kasance wata shekara mai ɗimbin tarihi ga ƙungiyoyin wasan polo na Katsina, domin a wannan shekara ne Katsina ta ciwo duk wani kofi da ake ji da shi, kamar kofin Georgian da na Dickinson da na Zaria da na UAC da na Najeriya da duk dai wani kofi da ake takama da shi. Wannan yana cikin abin da ya faranta wa Sarkin Katsina Usman Nagogo ƙwarai, don kuwa sai da ya shirya wa 'yan wasan liyafa ta musamman da ba su kyaututtuka tare da godiya gare su akan wannan nasara da suka samo ga Katsina. Haka kuma wasan polo ya ci gaba da haɓaka da samun nasarori masu yawa a Katsina har ya zuwa yanzu, kuma ana yin wannan wasa da ƙwarewa tun irin ta farko, wanda mutane irin su Usman Nagogo da kuma marigayi Mamandi, wanda ke biwa Nagogo a wajen ƙwarewar wasa mai ƙwarewa tarawa biyar, suka nuna. A yanzu haka akwai ɗaki musamman da ake kira ɗakin kwaf a cikin gidan Mai Martaba Sarkin Katsina, inda aka tara duk waɗannan kofuna da Katsina ta ciwo tun daga wancan zamani har zuwa yanzu. Wannan ɗaki ya zama tamkar wani wuri don masu yawon buɗe ido domin su zo su ga waɗannan kayan tarihi da kuma alfahari na ƙasar Katsina. Haka kuma an yi amannar cewa duk ƙasar nan babu wata masarauta ko kuma wani wuri na adana wasu lambobin yabo na nasara da aka samu kamar ɗakin kwaf na masarautar gidan Katsina. Bayan cimma muhimman nasarorin tabbatar da ci gaban al'umma Katsina har ma da ƙasa baki ɗaya, kamar yadda muka gani a baya, waɗanda za a daɗe ana gani kuma ana tunawa, sai kuma ciwon ajali ya kama Sarki Nagogo bayan ya je asibiti a Ingila ya dawo, bayan kuma duk manuniya ta nuna cewar wannan ciwo dai ba mai barinsa ba ne. Allah cikin ikonsa ya karɓi rayuwar bawan nasa Nagogo a ranar wata Laraba da ta zo daidai da 18 ga watan Maris na shekarar 1981 da daddare. Sannan aka yi jana'izarsa washe garin ranar Alhamis 9 ga watan. Aka kuma rufe shi a lambun nan na sarki da aka rufe mahaifin shi Muhammadu Duku a nan cikin Ƙofar Soro. Da fatan Allah ya gafarta masa ya sanya ya huta, amin. Akwai wani makaɗi da ya taso daga bisani a nan cikin gida bayan rasuwar Sarki Usman Nagogo, wanda mahaifinsa na ɗaya daga cikin hadiman Sarki Usman, kuma daga bisani Sarki Muhammadu Kabir ya ci gaba da tafiya da shi, wato Malam Mamman Dan Mare. Shine mahaifin wannan makaɗi, wato Ahmadu Manki. Ko da yake Manki ya san zamanin Sarki na Gwaggo, amma dai bai fara waƙa ba sai a zamanin mulkin Muhammadu Kabir. Ya kuma yi waƙoƙi da dama ga Sarki Muhammadu Kabir. Daga cikin waƙoƙin da ya yi har da wata ta'aziyya ta rasuwar marigayi Usman na Gwaggo, wadda ya bayyana yanayin rasuwar marigayi na Gwaggon. Allah ya ji kan Shehu, Allah ya rahamshe shi. Ranar rasuwar Shehu ai na ga duban mota. Ƙarshen tarihin masarautar Katsina kenan. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi, zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611.